Wannan shine bawan Allah da ya fito ya faɗi gaskiyar al'amarin abin da ya faru tsakanin Sheikh Albani Zaria da 'ya'yansa da kuma wakafin da ya na wannan makaranta. Bari ku ji daga bakinsa.
Na Abdurrahman ɗin yake babban ɗanta. Ita ce tafi dacewan ta fito ta kare mutuncin 'ya'yanta bayan sun zama samari, wasu su ma da iyalansu, ko kuma su ne ya kamata su fito su nemi haƙƙinsu su kare mutuncinta. Ba abin da take da shi na gado ita a cikin dukiyar Malam Albani, ko allura ba ta da shi, ba matar shi bace. Allura wannan ba ta da shi a cikin gadon malam. Duk abin da za ta yi, za ta yi a madadin 'ya'yanta ne. Ina 'ya'yan suke? Me aka musu? Me suka ce an musu? Jama'a, ko kun kiyaye wannan? Abu na uku da nake so ku fahimta shi ne, duk wanda ya saurari wannan bidiyo da kyau, ta ambaci wata yarinya mai suna Fatima, wanda ta ce tana fama da ciwon hanta ko wani abu makamancin wannan, cewa ba a ɗauki nauyinta ba ko kuma ta je ta faɗa ba a yadda ba. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Wannan bayar Allah ta zo ta gaya ma waɗannan jagorori tana da lalura a karon farko, kuma an ɗauki kuɗi an bata. Ta dawo a karo na biyu ta faɗa, an ɗauki kuɗi an bata. Laifi ne a karo na uku in kika dawo ce ki kawo dalilai, ki kawo takardun asibitin a gani? Kuma ina so ku sani, ‘ya'yan Malam Albani da suke gidan shi yanzu haka, waɗanda ba su yi aure ba, suna gidan shi yanzu haka inda suka gada. Na rantse da Allah, da cinsu, da shansu, da tufafinsu, da maganinsu, da karatunsu, da takalmin sawansu, da hulansu, da hijabansu, wallahi babu abin da ba a musu. Kai kare da karau, yau da globe wannan zai mutu a cikin gidan Malam Albani, wallahi tallahi sai Darul Hadis jagoron nan sun aiko da electrician ɗinsu na makaranta ya zo ya duba wannan globe ɗin, kuma ba da kuɗi a siyo a saka musu. Duk wani abin da ka sani ɗa zai buƙata a wurin mahaifin shi na rayuwa sanda mahaifin shi ke da rai, wallahi babu abin da ba a musu. Komai ana yi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To abin da ya zo zuciyar mutane shine wai an yi abandoning ɗin yaran ne, an watsar da su, an walakanta su. Har ma gashi tana bayanin wata an damfare ta kuɗi naira 450,000, ta zo ta ce a ba da, an ki ba da wannan kuɗin, an ce sai ta kawo takaddan gida a matsayin jingina sannan a bata wannan kuɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya sa Malam Albani ya yi gamsasshen bayani a duniya kafin ya mutu, cewa wannan makaranta da duk waɗannan gine-gine waƙafi ne Albani ya yi a cikin musulunci, ba mallakan wani ba ne. Har ya buga misali da Sayyidina Umar, ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya yi waƙafi da zai bar duniya, sai ya ce Nana Hafsa ‘yar shi matan manzon Allah ita yake so ta shugabanci wannan waƙafin da ya bari. A lokacin Sayyidina Abdullahi dan Umar na nan, bai ce ya shugabanci wannan waƙafin ba. Ya ce idan ta koma ga Allah a duba cikin ‘ya'yanta ko jikokinta wanda ya dace a ɗauki waƙafin a danƙa masa. Sai ce to ni Albani nawa waƙafin ban yadda ba duk wanda yake ɗana ko ƙanina ko ɗan uwana ko duk wani wanda ke da alaƙa da ni na jini bayan rayuwana a sanya shi a cikin jagoran da za su riƙe wannan. Yace ba su a ciki. Yace mun duba ne cikin ɗalibanmu na Darul Hadis muka ga waɗanda suka dace, kawai muka ɗiba muka sanya su a matsayin jagorori, in ba ma nan za su ci gaba. Yace amma ba wani ɗana da na yadda in sa shi a cikin kwamitin, ba ɗana ko ɗan uwana da ke da alaƙa da wannan. Abin da malam ya faɗa kenan. Kuma waɗannan mutane da malam ya ce su ya amintu in ya mutu su jagoranci makarantar, alhamdulillah har yanzu su ke jagorantar makarantar. Ba ɗana ko ɗan uwana da ke da alaƙa da wannan. Abin da malam ya faɗa kenan. Kuma waɗannan mutane da malam ya ce su ya amintu in ya mutu su jagoranci makarantar, alhamdulillah har yanzu su ke jagorantar makarantar. Su ya amintu in ya mutu.
To Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya da mafita a cikin addinin Musulunci da gidan Sheikh Albani Zaria da duk wani wanda yake cikin Musulunci.